Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Ku kuma maza, idan ana yi muku, ko kuma wani zubin ba kwa gani, hankalinku ba a nan yake ba. Kuma dan Allah ku dinga karkatar da hankalinku kuna ganin abin da matanku suke muku. Kuna nutsuwa, kuna saurara, kuna ba matanku haƙƙinku na mazaje a cikin gidanku. To idan kuka yi haka shine za ku ga rayuwar ta tafi daidai. Ana samun duk abin da ake so, zaman auren ku yayi albarka tsakaninku da ku da matanku. Kaga ana ta samun zuri'a ɗayyiba. To abin da ya kamata kenan. Ba wai kai namiji baka kula ba, ke ma mace baki kula ba, sai kaga an zo auren yana haka haka. Shi aure an fi so idan aka yi mutuwa ce za ta raba. Duk wani ɗa namiji da ƴa mace, in har iyayensu suka haɗa su aure, to addu'a ɗaya ce, mutuwa ta raba su. To kuma dole dama an san za a mutu, shi yasa ake cewa mutuwa ta raba. Da ba mutuwa, addu'a za a kai musu su kasance har abada tare. To dama akwai mutuwa, shi yasa ake addu'a Allah ya sa mutuwa ta raba. Ba wai wani abu ba. To especially mata suna jawo abin da maza suke sakin su. Kamar mace ba kula a cikin gida, babu tsafta, babu shara, babu wanke-wanke, makwancinki da ke da mijinki, gurin da za ku kwanta, ku yi rayuwa aure, ya ji daɗin ki, ki ji daɗin shi, babu gyara. To gaskiya namiji ba zai so wannan ba. Shi namiji ko ya ya shigo cikin gidan matarsa, yana son ya rinƙa jin ƙamshi a cikin gidan matarsa. Fi sabilillahi mata ku gyara. Kun gani nan ƙaddara ce kawai. Kusan an ce ƙaddara, to dama tun lokacin da aka halicci ɗan adam, wannan ƙaddarar dama tana tattare da shi. Duk abin da zai faru da shi a rubuce yake, babu mistake, sai ya faru da shi. To idan kuma yayi tawakkali sai ya cinye jarabawar Ubangiji. To shi aure baya ni in har wani soyayya da wani ladabi da biyayya da tsafta da waye, in har zai samu wannan mace da namiji su kasance har abada babu rabuwa. To ni na san har abada ba za mu rabu da mijina ba. To kawai ita ƙaddara in ta zo babu yadda za ka iya, sai ka yi haƙuri, ka yi tawakkali. Sai Allah ya sauya ma da mafi alkhairi. Kuma ga shi nan in dai kana addu'a dama sai ka ga alkhairin yana ta samun ka. To don Allah mata ku kula, a dinga tsafta, a dinga gyara, a dinga tsafta. Maganin nan ma insha Allahu, in Allah ya yarda kuna sauraron mu, nan ba da daɗewa ba. Duk wani magani na gyaran nonon ne, na gyaran gaban ne, na matsin ne, daka ne, sha ne, na ƙarfin mazan ne, dukansu gaba ɗaya duk muna nan muna tanadin su. In Allah ya yarda za mu fara nuno muku su a tashar nan tamu. Duk wanda kuke so za ku iya yi mana magana duk a
Haka ko wani abu, saboda gaskiya kun ga ba mu san da me da me aka hahhaɗa magungunan nan ba, mu zo muna sha kuma yana ba mu wasu, yana ba su matsala, wasu kuma yana musu. Amma in dai za ka yi wannan namu na gargajiya, ba wani wahala ba ne, sauƙi ne da shi. Kina yi a hankali a hankali za ki ga nononki ya ciko, ya yi girma kuma ya gyara miki jikinki. Ki ga fatarki tana kyau, tana ƙara sheƙi. Kamar ma irin ma wanda ma ya kamata su yi wannan ma masu shayarwa ko waɗanda suka yaye nonon su ya yamutse ya yaƙune ɗin nan. Yawwa, irin su za su iya yin wannan. Ya budurwa wadda babu ta da nono ita ma sosai za ta iya yi. Idan kina da shi ma sai ki iya ɗan ƙarawa, saboda an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To abin da za ki nema shi ne za ki samu alkamarki, farar shinkafa ta tuwo, riɗi, aya, garin hulba guda biyar ɗin nan za ki samu. Idan kika samu za ki zo ki gyaɗa, za ki samu gyaɗa ma. Idan kika samu za ki zo ki wanke alkamarki kamar gwangwani biyu haka, tunda cikin ki ne ke kaɗai, saboda kar ki yi shi da yawa kuma ya zo daga baya, saboda idan yana yawan shan iska, in kika zo kika yi sunlight ɗinsa kika dama, kaurinsa yana ɗan tsinkewa haka kaɗan kaɗan. To za ki samu alkamarki kamar gwangwani biyu, shinkafarki ta tuwo fara gwangwani biyu, gyaɗa gwangwani ɗaya, riɗi gwangwani ɗaya, aya gwangwani ɗaya. Sai ki zo ki samu garin hulba, ba gari ba, ƴaƴan hulba, sai ki samu ita kuma kamar rabin gwangwani. To idan kika tashi za ki wanke ayarki, ki surfa ta, ki wanke ta, ki shanya ta. Shinkafar ki ma ki wanke ta, gyaɗar ki ma ki wawwanke su haka, sai ki zo sai ki haɗa, sai ki soya su sama sama kaɗan kaɗan, za ki sa su a wuta, ki ɗan ba su tsoro, ki soya su sama sama. To idan kika soya su sama sama dukan su ɗin nan, banda hulba, iya shinkafa, alkama, gyaɗa, aya, riɗi, su za ki soya sama sama. Idan kika gama soya su sama sama, sai ki zo sai ki juye su a abu mazubin ki mai kyau. In suka sha iska sai ki kawo wannan garin ƴaƴan hulban nan, sai ki zo sai ki zuba. Sai ki je ki kai inji a niƙa miki shi garin, a niƙo miki garin mai laushi. Idan aka kawo miki shi, sai ki zo da safe ki ɗebi kamar cokali uku, sai ki ɗan sa ruwa haka, ki ɗan kaɗa shi kaɗan. Dama kin ɗora ruwan ki tafasasshe a wuta, sai ki zo sai ki zuba mai kamar dai yadda za ki dama kunu, amma ki tabbata yayi kauri. Idan kika zuba mai, sai ki zo sai ki samu madararki haka, sai ki sa, sai ki karkaɗa, sai ki sha.
Da yamma ma, in za son samu lokacin ma da nonon bai bunƙasa ba, ya girma yanda ake so, ki dinga yi kamar sau uku a rana. Idan kika ci abinci da safe ki, kika ci abinci da rana ki, kika ci abinci da daddare ki. Sannan kuma idan kika tashi sai ki nemi man hulba. Akwai man hulba foreign, ɗan waje ne mai kyau, ba na nan namu na gida ba, ɗan waje ne. Za ki ga ƙaramar kwalba haka yake a cikin kwali. To za ki same shi, shi ma sai ki zo shi kuma sai ki dinga shafa sa akan nonon. Kina shafa shi ma, idan son samu ne a lokacin ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, spoon ƙarami, za ki ɗan iya rinƙa zuba man kina sha kullum cokali ɗaya a rana, kullum cokali ɗaya a rana. Shi ma haka har sai wannan garin naki ya ƙare in za ki iya, saboda man ba kowa ba ne yake iya shan sa. Amma idan za ki iya, kullum ki sha cokali ɗaya a rana, kullum ƙaramin cokalin nan, kullum cokali ɗaya. Sannan kuma ki zo ki rinƙa shafa sa akan nono. To wallahi uwar gida, kika yi wannan haɗin ka ke kwana 3 ma za ki ga nonon ki ya ciko, cikin ki yayi kyau, fatar ki ta gyaru. Saboda duk abu ne na gyara jiki wanda ba zai cutar da lafiyar ɗan adam ba. To dan Allah uwar gida a dage a yi wannan nono, insha in dai magana ta nono ce kin wuce gurin. Insha Allah za ki ga nonon ki yayi kyau, ya gyaru, jikin ki yayi kyau, kuma kin ɗan ƙara murjewa, ke ma za ki ga abin yayi daidai in Allah ya yarda yanda ya kamata.
Wanda ba sai kin zo kin sha maganin ƙwaya ba na bature haka ko wani abu. Saboda gaskiya kun ga ba mu san da me da me aka hahhaɗa magungunan nan ba, mu zo muna sha kuma yana ba mu wasu, yana ba su matsala, wasu kuma yana yi musu. Amma in dai za ka yi wannan namu na gargajiya, ba wani wahala ba ne, sauƙi ne da shi. Kina yi a hankali a hankali za ki ga nonon ki ya ciko, ya yi girma, kuma ya gyara miki jikinki. Ki ga fatar ki tana kyau, tana ƙara sheƙi. Kamar ma irin ma wanda ma ya kamata su yi wannan ma masu shayarwa ko waɗanda suka yaye nonon su ya yamutse ya yaƙune ɗin nan. Yawwa, irin su za su iya yin wannan. Ya budurwa wadda babu ta da nono ita ma sosai za ta iya yi. Idan kina da shi ma sai ki iya ɗan ƙarawa, saboda an ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. To abin da za ki nema shine za ki samu alkamarki, farar shinkafa ta tuwo, riɗi, aya, garin hulba guda biyar ɗin nan za ki samu. Idan kika samu za ki zo ki gyaɗa, za ki sami gyaɗa ma. Idan kika samu za ki zo ki wanke alkamarki kamar gwangwani biyu haka, tunda cikinki ne ke kaɗai, saboda kar ki yi shi da yawa kuma ya zo daga baya, saboda idan yana yawan shan iska, in kika zo kika yi saralayi ɗinsa kika dama, kaurinsa yana ɗan tsinkewa haka kaɗan kaɗan. To za ki samu alkamarki kamar gwangwani biyu, shinkafarki ta tuwo fara gwangwani biyu, gyaɗa gwangwani ɗaya, riɗi gwangwani ɗaya, aya gwangwani ɗaya. Sai ki zo ki samu garin hulba, ba gari ba, 'ya'yan hulba, sai ki samu ita kuma kamar rabin gwangwani. To idan kika tashi za ki wanke ayarki, ki surfa ta, ki wanke ta, ki shanya ta. Shinkafar ki ma ki wanke ta, gyaɗar ki ma ki wawwanke su haka, sai ki zo sai ki haɗa, sai ki soya su sama sama kaɗan kaɗan, za ki sa su a wuta, ki ɗan ba su tsoro, ki soya su sama sama. To idan kika soya su sama sama dukansu ɗin nan, banda hulba, iya shinkafa, alkama, gyaɗa, aya, riɗi, su za ki soya sama sama. Idan kika gama soya su sama sama sai ki zo sai ki juye su a abu mazubin ki mai kyau. In suka sha iska sai ki kawo wannan garin 'ya'yan hulban nan, sai ki zo sai ki zuba. Sai ki je ki kai inji a niƙa miki shi garin, a niƙo miki garin mai laushi. Idan aka kawo miki shi sai ki zo da safe ki ɗebi kamar cokali uku, sai ki ɗan sa ruwa haka ki ɗan kaɗa shi kaɗan. Dama kin ɗora ruwan ki tafasasshe a wuta, sai ki zo sai ki zuba mai kamar dai yadda za ki dama kunu, amma ki tabbata yayi kauri. Idan kika zuba mai sai ki zo sai ki samu madararki haka sai ki sa, sai ki karkaɗa, sai ki sha. Da yamma ma, in da son samu lokacin ma da nonon bai bunƙasa ba, ya girma yadda ake so, ki dinga yi kamar sau uku a rana. Idan kika ci abinci da safe ki, kika ci abinci da rana ki, kika ci abinci da daddare ki. Sannan kuma idan kika tashi sai ki nemi man hulba. Akwai man hulba foreign, ɗan waje ne mai kyau, ba na nan namu na gida ba, ɗan waje ne. Za ki ga ƙaramar kwalba haka yake a cikin kwali. To za ki same shi, shi ma sai ki zo shi kuma sai ki dinga shafa su akan nonon. Kina shafa shi ma, idan son samu ne a lokacin ƙaramin cokali, ƙaramin cokali, spoon ƙarami,